Allah ya kyauta. Tai malam, amma akwai abin da ka faɗa kana cewa saboda talauci. So da za ga mutum zai ɗauki haƙƙin wani, sai ce maka saboda ban da shi ne, saboda talauci ya sa ne. Akwai talaucin da zai kai ka je ka ringa ƙoƙarin ɗaukan haƙƙin wani wanda za a halasta maka wannan haƙƙin?
To, na farko shi talauci ba uzuri ne ka ɗauki haƙƙin wani ba, amma dai talauci yana taka rawa wajen lalata tarbiyyar mutane. In ka duba hadisin mutanen nan guda uku da suka samu kansu a cikin wani yanayi na kogo ya rufe da su, ko dutse ya rufe da su a cikin kogo. Ai kaga na biyu caye akwai wata mata da yake tsananin so ko yake tsananin ƙauna, wanda kuma babban abin da shi ya so ya amfani da shi shine wannan mata da take cikin talauci, ya so ya amfani da talaucin ya afka mata. Da ta zo neman taimako ya ce ba zai ba ta taimako ba har sai ta ba da kanta. To kaga wannan ke nuna mana cewa wasu lokutan talauci na taka rawa. Idan mutum ya ji yunwa ko ya ji talauci ko bai ci ba ko bai sha ba, yakan sa in ba yadda zai yi ya faɗa wa kayan wani. Ba wai mun ce talaucin uzuri ne ka faɗa ɗin ba, amma dai yakan jawo faɗawar. Ai kaga wani an ce ya yi sata lokacin Sayyidina Umar, ya ce me yasa ka saci kayan jama'a? Ya ce kaddara ce. Ya ce to mu ma kaddara ta ce mu yanke ma hannu. So ba za ka kafa hujja da kaddara ka ɗau kayan wani ba, kai ma sai a kafa maka hujja da kaddara a yi maka hukunci. To haka na mutum ba zai ce talauci ne yasa na ɗauki kayan wani ba. Shi ma wannan ai da talaucin ya tafi ya je ya nemo, ya yi sana'a, ya sha wahala, ya shiga rana, sauransu. Kuma wannan ke nuna mana rashin mahimmanta sana'o'i. Yanzu aka ga yaro sai ka ga wai har ya gama jami'a wai bai iya sana'a komai ba. Har ya gama jami'a bai iya sana'a komai ba. Wanda ya kamata a ce tun yana secondary school, tun yana primary ma ana haɗa masa karatun nan da sana'a. Tunda Asabar da Lahadi ba a zuwa makarantar nan. Inda yamma ake akwai safiya, inda da safe ake akwai yamma. Da yaro ya dawo daga makaranta sai tafi kasuwa ko ya tafi wajen aiki ko wajen koyon sana'a ko sana'ar hannu. Za ka ga mafi yawa haka ake, sai ka ga ko da bai ci ta hanyar takardar da ya samu ba, wannan sana'a sai ka ga ta riƙe shi, wannan sai ya zama ilimi ne da ya ƙara gogar da shi. So kullum muna nuna ma iyaye wannan, kuma alhamdulillah yanzu haka har gwamnati tana ƙoƙari a cikin jami'o'i da manyan makarantu ana koyar da sana'o'i, entrepreneurship da ake cewa. Ana ƙoƙarin koyar da sana'a cewa bokon nan kaɗai fa da neman takarda zalla ba za fa ta fitar da mutum ba in bai haɗa da wata sana'a ba.
Allah saka da alkhairi. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna tare da babban bako Malam Aminu Ibrahim Daurawa, babban malamin addinin Musulunci a jihar Kano, tarayyar Najeriya, da yamma da ma yammacin Afirka gaba ɗaya, ko in ce duniyar Hausawa. Sannan kuma shine shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano a tarayyar Najeriya. Da haka shine babban bakonmu a cikin wannan shiri na Rumfar Afirka Podcast. Malam, muna sake jaddada marhaban da kai.
Alhamdulillah.
Na ce shekara 54, 1 ga watan Januwari, 1969. Wannan su ne shekarun tarihin da aka haife ka?
Dama su ne ai, tun da ba wani masu yawa ba ne. 1969. Kaga 50 kenan da ɗan wani abu. Kaga ba mu daɗe a duniya ba, da saura.
54.
To kaga da saura.
A nan Kano kenan?
Yauwa, Kano, Ƙofar Mazugal, gida mai lamba ta 32.
Masha Allah. Ka ce kai ma kana abun nan cikin
Muna cikin fadala. Dama ƙofofin nan namu guda 12. Mu duk wanda aka haifa a wannan area to ana kiransa ɗan cikin gari. Kuma amma muna cewa duk wanda ya hau katangarsu bai hango Dala ba, to yana da sauran kallo. So mu duk gidajenmu in ka hau kan katanga ka tsaya, to za ka hango Dala.
Ya salam.
Kuma za ka hango Goron Dutse. Yanzu ne da aka yi gine-gine da yawa, kuma aka yi masu bene da tsawo, ba a gano Dala. Amma da daga kan gidanmu muna hango kan Dala.
Na'am.
Dala da Goron Dutse. Makasan da yake a Kano muna da ɓangare biyu, akwai 'yan hayi, akwai 'yan bakin kasuwa. Haka birnin yake. Su 'yan hayi su ne ɓangaren masu sarauta da 'yan boko. Mu kuwa bakin kasuwa su ne Malaman addini da 'yan kasuwa. Kuma har yau kowane ɓangare yana taka rawa a fagensa, ba a Kano ko a Najeriya ba, a duniya. Mafi yawan da suka fito a ɓangaren sarauta da boko da professors da doctors har yanzu suna yin suna a duniya a ɓangaren hayi, a ɓangaren 'yan hayi. Haka ɓangaren 'yan bakin kasuwa, har yau muke riƙe da tutar kuɗi ta Afirka, ba ta Najeriya ba, ta Afirka.
a jihar
Kaga Dangote ai ɗan bakin kasuwa ne. Aminu Ɗantata ɗan bakin kasuwa ne. Ka gane? Sannan gidan Isiyaka Rabi'u inda Buwa ya fito, shi ma bakin kasuwa ne. So kaga har yau manyan 'yan kasuwan Afirka daga bakin kasuwa suke.
Bakin kasuwa, eh.
Haka nan kuma manyan 'yan boko wanda suka yi fice irin su Alhaji Ado Bayero, tsohon sarkin Kano, Allah ji kansa, da Sarki Sunusi, tsohon sarkin Kano, da sauran waɗanda suka yi fice a wannan ɓangare.
Ya salam.
Har da suka waye gari muna cewa hayi, suka ce muna da Aminu uku. Daga baya aka haɗa ni suka zama huɗu. Muna da Aminu Kano.
To su waye wannan
Muna da Aminu Kano a siyasa.
A siyasanci.
Muna da Aminu Ɗantata a kuɗi.
Wannan a ɓangaren kasuwanci kenan?
Muna da Aminu Ado Bayero a sarauta.
A sarauta.
Sai suka ce muna da Aminu Daurawa kuma. Muna da Aminai. To wannan wasanmu ne tsakanin 'yan hayewa da 'yan, sannan kaga gidan Madabo da gidan Salga inda aka shahara da fiƙihu, su ma da a ɓangaren bakin kasuwa suke. Wanda dama duk ainihin malamai da suka dinga zuwa daga gurare daban-daban duniya suna sauka a Kano masu ilimi, duka a wannan yankin mafi yawa suka sauka.
Ya salam.
Saboda haka sai zama Kano hayewa ne da bakin kasuwa.
Da bakin kasuwa.
Wanda suka fito a nan za ka ga sarauta da boko ya fi musu tasiri. Wanda suka fito a nan kuma kasuwanci da neman ilimin addini ya fi musu tasiri.
Masha Allah. Daurawa, sau da yawa ana, wasu kan ji kamar daga Daura ne ko a wata anguwa ce a nan Kano. Ya zamanto wannan shine kusan in ba an ce Malam Aminu Daurawa ba. Wani lokacin ma kawai Daurawa ma za ka ji ana faɗa. Shi ne kawai zai sa a san ka.
To ita kalmar Daurawa dama in dai ka ji Daurawa a ko'ina a duniya daga Daura ne. Sai dai tarihin ya fara ne tun shekara 300 na kafuwar ita wannan unguwa ta Daurawa tun kafin zuwan wato Shehu Usman Dan Fodiyo. An ce akwai wani sarki cikin sarakunan Hausa, sarakunan Kano na Haɓe, waɗanda ya yi aure a masarautar Daura tun a wancan lokacin. Na dama duk akwai su.
A masarautar Daura ta can.
Yawwa, ta can wancan Daura. Saboda haka da aka kawo amaryar, sai ya zama an kawo ta gidan sarki. To baƙin da suka kawo ta, bayan an gama bikin amarya da suka zo za su tafi, sai suka tarar da wannan guri mai kwari da sanyi da 'ya'yan itace da ruwa a gurin. Saboda haka sai suka zauna a gurin. Da suka zauna a gurin, sai aka gaya wa sarki, baƙinka waɗanda suka zo daga Daura suka rako amarya sun samu wani guri mai kyau sun zauna, har ma an ce sun kwana a gurin. Sai sarki ya ce to ya ba su gurin, wanda suke sha'awar su zauna cikin mutanen Daura su zaman su a wannan guri. To daga nan ne aka sami Daurawa ta cikin gari. To daga baya kuma an ce cikin waɗannan ɗin wani sai kuma ya nemi sarki ya ba shi guri. Wasu ma sun ce ƙanin amaryar ne. Sai aka ba shi Daurawa ta nan wajen gari. Shi yasa Daurawa da muke da ita, akwai Daurawa ta dakaci, akwai Daurawa ta mai unguwa. To mu tamu Daurawa ta mai unguwa ce, wannan kuma ta Maiduguri Road Daurawa ce ta dakaci. Saboda haka Daurawa biyu muke da ita a Kano. Shi yasa wata ran zaka ga mafi yawa an fi sanin wannan ta wajen akan waccan ta ciki, domin ita unguwanni sun kewaye ta. Na farko ga Ƙoƙi, inda Alasawa suke, unguwar Alasawa. Sannan kuma ta nan ɓangaren ga Arzai, ga Sarari, ga kaza, ga kaza, su an kewaye unguwar, an sa ta a tsakiya. To shi yasa ba kowa ne ya san wannan unguwar Daurawa ta cikin gari ba. Ko ni za ga mafi yawan an zo nema na, sai jama'a su ta zuwa Daurawa ta Maiduguri ana neman gidana a gurin.
Ko kuma a je can Daurawan ma. Ita kuma Daurawan, lambar gidanmu Ƙofar Mazugal ne, amma jiki kusa suke da Daurawan. Domin buɗe makaranta a lokacin a Daurawan. Duk wanda ya zo nema na gidana, gidanmu, sai a ce ina Daurawa. Duk wanda ya zo nema na, sai a ce ina Daurawa. To sai karmar ƙofar da duk wanda zai gayyace ni, Ƙofar Mazugal ake sa. To neman kasancewar ana yawan samu na a can, sai adres ɗin ya koma Daurawa. Shikenan kawai sai Daurawan ta bi ni.
Masha Allah.
Kuma dama da yake gidanmu gidan almajirai ne. A alaramomi ne suka kafa gurin. Su dama iyayenmu tarihinsu ya nuna kawai yawo suke suna yaɗa ilimin Alƙur'ani. Suna kafa tsangayu, suna kafa gurare, suna zama.